To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Musa Adam, muna gode wa Allah Ta'ala da ya baka wannan admission na Aljami'ar Islamiyya. Kuma ina tuna lokacin da ka zo neman tazkiya don ka sallama application ɗinka. Na yi tambaya a kanka ga wanda suka fi ni sanin ka, suka tabbatar da kai ɗalibi ne na ƙwarai kuma mutum ne na ƙwarai. So na yi farin ciki da Allah Ta'ala ya baka wannan admission da kuma admission letter ga ta a hannu. Ina ga kamar za ku fara karatun 14 ga watan ɗaya kenan, insha Allah Ta'ala, na Gregorian kenan, January ko 2024. Hijiriya kuma zai zama Sha'aban 2 ga wata shekara ta 1445. Allah Ta'ala ya albarka. Mabruk alfu mabruk. Allah ya sanya albarka. Ba lokaci, nasiha ta gare ka maybe kalmomi ne guda uku. Na farko, shi ilimi gaba ɗayansa amfaninsa a wurinmu dukkanmu shine mu neme shi don Allah. Kar mu yadda mu nemi ilimi don a ce mu malamai ne. A'a, mu nemi ilimi ne don mu san Allah, mu bauta masa. Sannan sanin da muka yi ya yi amfani wajen ilmantar da wasu masu san Allah su bauta masa. Shi ilimi sila ne, ba gaya ba ne. Gaya ɗin a duniya shine samun yardar Allah, a lahira shiga aljanna. So ba dama na san Allah, na samu yardar Allah, in bauta mar sai na san shi. To sanin sannan yasa dole sai na nemi ilimi. So abin da yake ba wa ilimi albarka ga malamai da ɗalibai da matasa da dattawa, maza da mata, shine zama zuciyar mu ta neman ilimin don Allah ne. Za ka wannan tafiya da za ka yi, duk kyakkyawar manufarka, ka ƙara tsarkake zuciya cewa za ka je ne don ka ƙara sanin Allah, ka bauta masa, kuma kana fatan saninsa da za ka yi jama'a su amfana da wannan. Shi yasa umarnin da Allah ya mana gaba ɗaya shine wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Kaga mukhlisina lahu ddin, kamar yadda yake cikin Suratul Bayyina aya ta 5. So kula da wannan shine da farko. Nasiha ta ta biyu shine kyautata ɗabi'u. A yanzu mafiya yawa almajirai da suke karatu, musamman cikin waɗanda suke ƙoƙarin kira zuwa ga su sunna, suna karatu, alhamdulillah, ana ƙoƙarin aiki da tatbiki na sunna a cikin ibadu, alhamdulillah, duka wannan abu ne na yabo. Amma janibi ɗaya da muka yi wasa da shi ne tarbiyya. Shi ɗalibi na ilimi dole a same shi da tarbiyya ta nagarta, ya zama mutum ne mai kunya, mutum ne mai girmama na gaba da shi, da iyayensa da yayunsa da malamansa. Idan malami ya karantar da kai, ko a firamare ya zo ya koya maka alifun ba'un ta'un, in ka waye gari zama duk garin ku kafi kowa ilimi, dole ka riƙa girmama shi malamin ka ne. Don me? Don shi ya koya maka haruffan da yanzu ka zama inda kake da. Ba a ka'ida ɗalibi baya wuce malaminsa a ladabin karatu. Ɗalibi bai wuce malamin sa. Ka ɗauki irin su Ibnu Usaymin rahimahullah, duk matsayin da suka kai a duniya, za ka ga yana itirafi da girman Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahimahullah. In yana magana kan Bin Baz, sai ce waɗannan malamanmu ne. Tare da mutane da dama sun amince a sanin karatu, mai iya yiwuwa, wallahu alam, mai iya yiwuwa alamu sun bayyana kusan karatu mai zurfi mai iya na Ibnu Usaymin rahimahullah ya fi na malamin sa Bin Baz. Amma bai taɓa yadda yanzu shi shine malam, wancan ba malam ba. A'a, tunda su suka fara ɗora mu akan hanyar nan, to ko ina muka je still su malamanmu ne. To babbar matsalar almajirai yanzu a Najeriya shine wani ya fara karatu, ya fara tara ɗan ɗalibai wurin, sai yana tunanin malaman garin ma duk ya fi ƙarfin su. A cikin su akwai wanda a wurin su ya koyi alifun ba'un ta'un, akwai wanda suka koya masa Annahwul Wadih, akwai wanda suka koya masa watakila abin da ya shafi Arba'una Hadith, a Umdatul Ahkam. So duk inda Allah ya ɗaukaka mu, mu amince da wanda suka fara karanta da mu ɗin nan, har yanzu su malaman mu ne. Muna girmama su, muna mutunta su. In mun ga kuskuren su, kar mu ce za mu je kawai bari mu musu raddi. Wanda ya karanta da kai sai ka bi shi har gida, aka raba Allah abu da aka faɗa mun ba mun ga ba haka ba ne, muka ce bari mu zo mu same ku. So idan ka mutunta shi, wannan sai sa shi da kansa zai zo ya warware abin da ya faɗa, ya gyara, kuma ya maka addu'a ta alkhairi. So mu san ɗabi'u, kuma ya zama in muna karatu ba wai kawai a sallah da azumi sunna take ba, a kunya akwai sunna, a gaskiyar mu mu zo masu gaskiya, masu amana, masu tausayi, masu kawaici, masu haƙuri, masu juriya, masu yafiya, masu girmama wanda suke gaba da mu. Shi sa manzon Allah sun san cewa innama bu'istu li utammima Makarimal akhlaq, kamar yadda hadisin yake sahiha, hadisi na 45, ya ce abun sani ne kadai ni an aiko ni don na karantar da ku kyawawan ɗabi'u. A sabuwar bugun sahiha yana zama 46. Ya ce an aiko ne don na karantar da ku kyawawan ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u, haka ya faɗa. Ashe waɗannan ɗabi'un su ne hikimar aiko mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Magana na ƙarshe shine, idan muna almajirai muna karatun addini, musamman ku da yanzu kuke tasowa, muke alfahari da ku, muke fatan kuma cewa nan gaba ku ne jagorori, mu dage ya zama ba wai sadaka da kyauta shine abin da za mu ci abinci, mu yi aure, mu riƙe iyalanmu ba. Duk mai da'awa ya dage ya nemi sana'ar da yake yi, ba wai kawai daga mun zo mu daga masallaci sai gida ba. A'a, in muna karatu tun a gaban jami'a, akwai sana'a da mutum zai yi. In akwai ɗan kasuwanci da zaka fara a Madina, ka ɗan sai wani abu ka turo Najeriya a sayar maka, ka yi. Ka ɗan samu ɗan wani abu, ka turo gida, ka ɗan sai wani ɗan fili, maybe a ƙauye miliyan 2, 3, mutum ya samu dama ya ƙara kuɗi miliyan 5, 6, ka sai da shi. Ya zama kana juyawa, komin ƙanƙantar abu ka samu ana juyawa. Ko a nan gida ka ba wani ɗan amana yana juya maka kuɗi, tare kuna samun riba. Ya zama kar mu amince da wai sadaka da kyauta, wai da ita za mu riƙe iyalanmu, mu yi aure, mu gina gida, mu aurar da 'ya'yanmu. Ba haka ba ne. Mai da'awa ya dace ya tashi ya nemi halal. Duba wasiya da Allah ya yi wa Ƙaruna, ya ce wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, amma sai ce wala tansa nasibaka min ad-dunya, kuma wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Yace ka tashi ka nemi gidan lahira, amma kar ka manta rabonka na duniya. Shi mumini a duniya ma iya da rabo, dole zai tashi. Zaka ya zama tsari, ba laifi ba ne in ka gama jami'a ka zo jami'a a state ɗinku ta ɗauke ka aiki, ko polytechnic ko college of education ko wata makaranta, ana biyan ka albashi. Wannan ba laifi ba ne. Amma kada mutum ya zama kawai abun ya ajiye certificate a gida, ya ajiye komai, kawai sai dai zai zauna a bashi sadaka. In akwai waɗanda suka yi haka a gaba gare mu, lokacin su wancan yana iya yiwuwa, amma yanzu lokaci ya canja. Kuma wannan nasiha da nake yi, in ta isa kunnen wani wanda ba kai ba, malamanmu da ba su da sana'a misali suke karantar da mu addini, ko ba daidai ba ne kuma mu musu izgili. Hakkinmu ne mu da muke taruwa gindin su mu ga ya za mu yi mu rufa wa malam asiri, da mu riƙa zuwa muna bashi zakka, muna bashi 5,000, 10,000 kullum iya roƙo. Da Allah mu haɗa kuɗi mu ɗan buɗe wa malam shago ko kiosk a masa a gefen masallaci, ₦500,000 mu haɗa a buɗe, a fara taimaka masa. Ya dace zama mu rufa musu asiri ne, ba mu riƙa cewa malaman nan ai ba su da aikin yi ba. Ko ba su da aikin yi ne, sun yi karatu sun koya mana, kuma karatun ya fi komai wahala. To yanzu aikinmu ne mu mu rufa musu asiri, ya zama suna da abin da za su samu su rufa wa kansu asiri, su ɗauki nauyin iyalansu, ba sai an tsaya ba su sadaka da kyauta kullum ko suna roƙo ba. Mutuncin masu addini da ke karantar da shi, mutuncin yana shafan addinin shi kansa. Zubewar mutuncin masu addini yana taɓa mutuncin addini, musamman a idon awwam, gama garin mutane. Waɗannan abubuwa su ne nasiha ta gare ka. Allah ya yi wa iliminka albarka, Allah ya taimake ka. Kuma an samu dama kulliyatul Qur'an aka fara, insha Allah haka muke fama, Allah ya baka. Allah ta'ala ya taimake ka, ya albarkaci iliminka insha Allah ta'ala. نفتخر بكم ونسأله تعالى أن يبارك في علمكم وفي جهوداتكم، ونسأله تبارك وتعالى أن يرزقنا وإياكم قلبا خاشعا وقلبا مخلصا وعملا متقبلا. Allah ta'ala ya taimake ku, ya taimake mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.